Salamu alaikum. Sunana dai Alhaji Muhammad Bello Abubakar. Matsayina kuma ni ne CSO na wannan kasuwa mai albarka, insha Allah. Hada kasuwanci, muna gudanar da hada-hadar kasuwancinmu ta kowane ɓangare, inda akan harkar saniya, akuya, rago, duk wayannan harkar mu ce. Muna sayar da saniya a tsaye, muna kuma yanka ta mu mata ɗaya-ɗaya mu sayar da ita haka. Shi kuma rago, akuya, muna sayar da su live ne. Wanda zai siya sai dai in ya siya a yi mara yadda yake so shi. Now, muna da shanu a taƙaice size by size. Muna da saniya wanda za ta kai miliyan 2 guda ɗaya. Muna da wanda za ta kai miliyan 1 da dubu 500 zuwa miliyan 1, har abin da ya kasa 800, 900. Iya kuɗinka, iya shagalinka. Muna da raguna manya wanda muke sayar da kowanne ɗaya 500. Muna da na 400, 450, har a dawo kan 180, 170. Muna sayar da akuya manya 250 zuwa 200, 150, har 100,000, har 80,000. Kuma duk quantity da kake so za mu baka, insha Allah.
Address, number waya ka da wani ƙarin bayani.
Address ɗin
Number.
Address ɗin kasuwar da
Address ɗin kasuwanmu.
Za ka faɗi sunanka, ni wane da ke kasuwar kaza.
Ni Alhaji Muhammad Bello Abubakar da nake Slaughter, Minapo Slaughter, Ima Estate. Muna kiranta Hausance gidan bola, haka muke kiran gidan namu. Amma Minapo Ima Estate shine sunan slaughter namu.
Muna da ga mai son kaza, muna da kaza, muna da kaza.
Duk abin da kake buƙata akan ɓangaren aikin saniya ne, akuya ne, rago ne, muna da shi. Kuma muna siyarwa farashi mai rahusa, saboda 'yan sari ma gurinmu suke zuwa idan suka siya kafin su ma zai su tallatar siyar da kayan su, insha Allah.
Lambar waya.
Lambar waya na 080 081, sorry, 66566 295 shine lambar waya. Address ɗin anguwa na kuma na Amadi Estate 74.
Masu kallo da sauraro, an yi kawo ƙarshen
Hada kasuwanci da kuke gudanarwa a wannan kasuwa.
Alhamdulillah. Sunana dai Muhammadu Ibrahim da kuma aka sani da kuma a matsayin sana'a da muke da ce harkar dabbobi, sai da su a layi, kuma sannan su yanka da ba da su dai sari da sauran abubuwa. Insha Allah.
Za mu so mu takaitaccen tarihin wannan kasuwa. Sannan a matsayin ka na vice
Sakatare.
Ta aka samu wannan?
To, yadda dai aka samu dai, kin san abin da aka sani, komai matakin nasara ba kuma ne na kowa ba. Allah ne dai ya kawo haka ta kasance. Kuma kun dai yar gwagwarmaya da aka yi da mu'amala da mutane suka ga haka ne ya dace in ɗora ci gaba da ɗan gudanar da harkokin dai cikin gida na matsayin sakatare. Shi ne kuma ita wannan kasuwa da ka sani, dama already akwai kasuwa can da samu muke da ita. Kuma Allah da iko gwamnati ta tashe mu a wajen, tana ƙoƙarin ta bunƙasa mana wajen domin mu samu waje babba da ya fi hakan nan. To shi ne muke ɗan manage a wannan waje ta slaughter da muke cikin gefen ɗan a nan cikin Trans Amadi na Port Harcourt. A nan muke ɗan gudanar da kasuwanci namu, muke ɗan nan.
Ya yanayin hada-hadar kasuwanci yake?
To, yanayi dai hada-hada alhamdulillah. Ba abin da za mu ce sai godiya. Kuma kowa yanayin ƙasa ne da kowa san dai da ake tafiya da al'amura. Amma alhamdulillah, kayayyaki ana kawowa, jama'a ana siya, kowa na samun kuɗi fi sabilillah.
A ƙasar sakatare a wannan ƙungiya, wane irin ci gaba da nasarori ka samu tun ka zaman ka a wannan kasuwa?
To, a matsayina ne na sakatare na wannan kasuwa, muna siyan shanu, muna yankawa, muna ɗora wa mutane talla da sauransu.
Tun muna yanka guda huɗu, biyar, shida, mun kai matsayin da muna yanka abin da ya kai 30 ko 40 ko kuma sama da haka. Ni ta ɓangare na ina yanka abin da ya kai kamar takwas ko shida a rana. Kuma insha Allah ana siya, ana siyarwa, ana samun wasu abubuwa na nasara.
Me yake kawo muku koma baya?
Yanayin koma baya dai yanayi ne na rashin ciniki, kuma duk ƙasar ne. Ba wai iya nan ba ne, amma duk da haka dai alhamdulillah muna ɗan lallaɓawa kamar yadda ya dace.
Mai girma sakatare, ya kake tafiyar da kasuwancinka a wannan kasuwa? Shin kana yanka dabbobi ne ko kuma in an yanka kana sara ka kasa?
To yanayi ne dai na abin da muke amfani da shi. Dabbobi ne a tsaye ina aikawa wurare da dama a cikin Najeriya. Kusan Adamawa, Maiduguri, Ancau, Ciranci, Kafin tare da sauransu. Muna aika a kawo mana, kuma sannan muna zuwa wata kasuwa nan gurin mu saro, zo mu saka wa 'yan sarowa, sannan ala Allah kuma mu yanka wanda za mu saka mu saka a kai mu siya. Ana samun rufin asiri gwargwadon abin da Allah ya.
Aƙalla kana yanka adadin dabbobi nawa a rana?
To shanu ne, ina yanka a taƙaice kamar guda uku ko huɗu ko biyu ma a rana. Ya dai danganta da yanayin kasuwa ta ɓangare na kenan.
Mai girma sakatare, za mu so ka tallata kanka ga masu kallo da sauraro, ko da wani zai gani wala Allah, tunda ka ce ba iya nan kudancin Najeriya kake hada-hada ba, har da arewacin Najeriya, ko da wani zai gani walau a kudu ko a arewa sha'awar mu'amala da kai.
Haka yake.
Ka tallata kanka.
To wannan dai kasuwa da muke da ita dai muna tallata ta, kuma ita ce kusan in ce a cikin wannan ƙananan masarauta da suke ta nan gefen ita ce kusan babba, take da fili, take da faɗi, take da kuma al'umma ta a ciki. Saboda haka muna gayyatar wasu waɗanda za su zo su joni da mu, su zo mu haɗu mu rufa kanmu asiri a rayuwa kai ga nasara kuma.
Nau'in naman da kuke sayarwa, sannan kuma lambar waya, adres da
To lambar dai naman da muke sayarwa, muna sai da shanu a tsaye, muna yanka su, akwai raguna, akwai akuya, akwai dai har turkey muna da shi da kaji ta ɓangare da dama. Da kuma duk wata halattacciyar dabba da ka sani muna sayarwa, har ƙanana, kuma ana zuwa ana siya.
Duk wata halattacciyar dabba kuna sayarwa?
Kuma ga masu saurara, duk wanda dai ya ji dai, to ofis ɗin namu yana nan wajen Trans Amadi Slaughter Malema Estate cikin Rivers State. Kuma lambar wayar da za a iya tuntuɓar mu ko a same mu shine 08036697632. Da Hausa 08036697632. Insha Allah in dai har aka kira za mu yi directing, kuma Allah ya yarda za a samu abin da ake so, za mu sayar da kaya cikin rahusa.